Menene alaƙar naira biliyan 195 na 'yan fansho da aka sace da biliyoyin naira na kuɗin rarar kalanzir da aka yi sama da faɗi da su da almundahanar fanshon 'yan sanda da kuma cushen kuɗaɗe da aka yi a bajet ɗin ƙasa har ta kai ga dakatar da Sanata Ningi? Duk cutar da talakan Najeriya aka yi, aka nuna mishi raini, aka rikita shi, aka zage shi, sannan ya fito ya yi kuka, ya yi ƙorafi, sai kuma ya koma ci gaba da rayuwar shi kamar ba abin da ya faru, ya manta, kamar mai ƙwaƙwalwar kifi. Waɗanda suke wannan halin sun san halin 'yan Najeriya ciki da bai, kuma sun san cewa ko me za su yi ba abin da talakawa za su yi.
Muna cikin watan azumi ne. Iya ruwan da zaka samu ka sha ma, idan aka sha ruwa ne ma yake gagari talaka. Barantana kuma ka karkato cewar abincin da zaka ci idan an yi buɗe baki. To ai ba mu da cushen da ya wuce wannan a Najeriya.
Shi wannan cushe a kasafin kuɗin ƙasa ba sabon abu
Ta Malam Bahaushe, an jima ana ruwa ƙasa na shanyewa.
Faɗin kusan dai gaskiya in ce tunda muka fara siyasa ne.
Kuma fushin talakawa ma ba sabon abu ba ne.
Talakan Najeriya bai taɓa jin kawo waɗannan mutanen ba sai a wannan karan. Wanda daga yin zaɓe kawowa yanzu an yi kidnapping ba adadi, an kore 'yan makaranta, an kashe al'umma.
Amma kafin mu yi nisa, wani menene ma wannan cushen shi kansa? Dr. Murtala shine shugaban sashen koyar da ilimin kasuwanci a makarantar Sa'adatu Rimi da ke jihar Kano.
A padding dai wata kalma ce ta Turanci wanda ake amfani da ita a Najeriya yanzu, ko da yake ma a Najeriya ba, duniya ana amfani da ita, amma budget padding ana amfani da ita a Najeriya inda a shi shugaban ƙasa duk shekara yana kai kasafin kuɗi. Shi padding ɗin ana yin sa ne sakamakon wannan kasafin da aka kai bai ƙunshi wasu abubuwa wanda su kuma 'yan majalisa suke so ba, na wani kuɗi, wani project da su suke so su aiwatar. To so za ka yi su ɗauko su cusa shi a ciki daga ainihin abin da aka yi, wanda abin da aka yi, kasafin kuɗin da aka yi babu shi. To abin da su suka cusa a ciki watakila na san ransu ne wanda suke so su samu wani kuɗi a ciki ko zai su yi wasu project a constituency ɗinsu, to shi ake kira padding.
Kamar mai gida ne ya ba da naira 50,000 domin a saya wa ɗansa takalmin sallah. Sai matar gidan ta ce ai takalmin nan 70,000 yake. Bayan ta karɓi kuɗin sai ta sai mishi na 5,000 ta cinye ragowar kuɗin. To 'yan Najeriya su ne ɗan mai gida, suna ji suna ganin ba abin da za su yi a kai. Idan suka fito suka yi magana, idan malaman addini ba su fito sun danne sun ce abin da suke ba daidai ba, to 'yan barandan siyasa za su fito su zazzage su ci musu mutunci, hakan zai sa su yi shiru. In kuma wannan ma bai faru ba, to ɗan tsakin da ake ɗan watsa musu ana ce musu wannan shine alherin demokradiyya, shi ma za a daina ba su.
Yanzu muna cikin watan azumin Ramadan, a ce wai talaka magidanci sai ya yi bara zai iya ciyar da iyalinsa. Ko kun je kuna ta rigima kan kuɗi, idan ka ji motsinsu akan kuɗi ne, in ka ji motsinsu an yi wani abu ne wanda za su samu kuɗi a junansu. Mu ba wannan muke buƙata mu talaka, ku je in ma bajet ɗin Najeriya dukkan ku za ku sace, ku je ku sace, amma mu muna buƙatar cewa talaka ya samu sauƙin rayuwa.
Duk abin da ka sani, hatta makarantar 'ya'yansu gwamnati ne take biya, man da za su sa a mota gwamnati ne, abincin da za su ci gwamnati ne, sabulun da za su yi wanka, wanki gwamnati, komai da komai gwamnati ita take musu komai. Saboda haka duk wannan tsadar rayuwar da ake ciki, ai su ba sani suka yi ba.
Amma abin mamaki shine me yasa mutumin da ya share sama da shekaru 10 a majalisa sai yanzu yake fitowa yake wannan bayani?
Yake cewa kowane akwai manya-manyan 'yan majalisa waɗanda a constituency ɗinsu wasu an fitar musu da biliyan 100, wasu an fitar musu da biliyan 50, wasu biliyan 70. Ya ce amma shi a constituency an fitar da less than 2 biliyan.
Ka gan kan lura gaba ɗaya a su kansu suke karewa, ba al'ummar ƙasa Najeriya suke karewa ba.
Saboda irin wannan an yi shi bila adadin ba adadi a Najeriya, talaka bai ga komai ba akan wannan abin da suke yi.
Su me za su samu shine ba wai mutanen ƙasar ne a gabansu ko kuma halin da talaka yake ciki ko kuma ya rayuwar talaka yake kasancewa, ya makarantar 'ya'yan talakawa, ya asibitin da suke zuwa, rashin lafiyarsu, ci da sha, ba shine a gabansu ba.
Sai dai a ƙarshe ɗan Najeriya ya riga ya yafe koma menene ya faru, ya yi shiru. Ya haƙura wutar rashin adalci ta ci gaba da cinye rayuwarsa da haƙƙinsa kamar yadda aka saba. Ya koma ya kwanta ya bacci. Sai idan wani sabon abu ya faru ya ƙara farfaɗowa, ya haushi, ya masifa, ya nuna ɓacin ransa, sannan kuma ya koma ya ci gaba da bacci.